Kan raɗe-raɗin da ake ta yi akan cewa ka bar gidan Sidi. To me gaskiyar lamari? Muna son ji daga gare ka domin 'yan uwa a kwantar masu da hankali su ƙara samun natsuwa akan tafiyar Jama'atu da sauransu.
Assalamu alaikum.
Na masoyin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, na ji daɗi da kakaji wasu raɗe-raɗi da wasu abubuwa da ke faruwa, kuma baka daga cikin masu yi mana mummunan zato.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne.
Ka taso ka zo domin ka ji me ke faruwa.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, na ji daɗi kuma na yi farin ciki da haka.
Gaskiya.
Sannan kuma na baka dama duk tambayoyin da kake so ka yi za ka iya yi, bismillah.
To alhamdulillah, masoya annabi. Tambaya ta dai ta farko kamar yadda ka ji a farko ita ce, mutane suna kira na a waya, wasu suna ziyartar shagona, wasu kuma suna tambayar ƴan uwa masoya annabi akan me gaskiya al'amari. An ji wata kasida, kasida nan mai ɗauke da salon kasidan da kake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kasida an yi ta ne akan Shehu Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan yake ba su dalilin cewar kamar yadda muke gani a baya, za ka ji da an cewa na ya bar gidan Sidi sai a ce ya gane. To irin wayannan maganganun masoya annabi su ne ake faɗa cewar ai auta ma ya gane, yanzu ya bar Baba Sidi, yanzu ga ya koma mashehu waƙa.
Allah sarki.
To wannan ita ce tambayar mu ta farko.
To alhamdulillah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah tsara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko dai wasu annabi kusan mu irin wannan farfaganda da yaɗa jita-jita da ƙage da yarfe da ƙazafi kusan ba shi ne na farko ba a wajenmu, wanda in ban manta ba, ba ma iya mu kaɗai ba, har maulan namu a sai da Shaksham Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ba irin abubuwan da bai gani ba.
Gaskiya ne. Radiyallahu ta'ala. Gaskiya ne.
Da kuma hasili ma in ka bibi abin sai ga ai ya samu usuli tun daga kan fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Inda maƙiyinka yake to baya yaɗa alkhairi akan ka, sharri yake yaɗawa.
Gaskiya ne masoya annabi.
Da inda masoyanka yake shi kuma kullum so yake ji alkhairi akan ka.
Gaskiya ne.
Dan haka hafi yan halitta sallallahu alaihi yake faɗa a wani hadisi cewa ya Ubangiji, ina neman tsaronka daga mutanen nan da idan suka ji alkhairi sai su ɓoye, idan suka ji sharri kuma sai su yaɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wala Allah wanda yi maka wannan tambaya, ba mu taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bege ba ko yabo ko kuma daga cikin irin sahabban da muke ɗauka mu yabe su, mu faɗi irin gudunmawar da suka baya a addinin musulunci ko kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alaihi wasallam.
Wala Allah ba taɓa yin irin wannan waƙoƙin masu ma'ana ba, i ɗauko izo ya ce kawo a tuwa maka sabuwa. An yi.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Kaga saboda alkhairi ne.
Saboda alkhairi ne.
Amma da yake ya ji irin wannan kuma na sharri munana wanda ake aibata Allah da Annabi, ake izgilanci ga bayan Allah, shi kuma yana tambayar ka, yana kuma raka abin da mu.
Gaskiya ne. Sai ya bayyana. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Wanda alhamdulillah kafin kai na amsa tambayoyi da yawa game da wannan kasida, in ban manta ba amshin ta kamar haka, ana zaka ji suna faɗa cewa fita ta fita, komawa ta shiga, gausi ya nannaɗe, menene ba barhama ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai haka ne, ƙwarai haka ne.
Lalle in dai na ji kasida sosai wannan ce kasida.
Haka ne masoyan annabi, ƙwarai kuwa, tabbas haka ne.
Wanda zaka ga ko da a babin ladabi za ga shi kan shi Maulan Mushe Ibrahim da aka yi ba a wannan kasidar, to ba yabo ba ne, zambo ne, cin mutunci ne.
Cin mutunci ne ƙwarai ma kuwa.
Cewa aka ya kanan naɗe, ya nan naɗe menene kuma ba abin da ba ma ba shi ba ne.
Ya kan ne. Ba to kaga.
Kaga ashe wannan kujerar ma shi ne, ashe wannan wayan ma shi ne, ashe wannan hular ta kaina shi ne, ashe komai wannan silifan wannan duk shi ne.
Tabbas hula zahiri kuwa. Gaskiya ne.
Kaga ba Allah ka bar wannan in ka dubi a usulubin da aka kasidar ma ya zama to cin mutunci ne.
Cin mutuncin shi aka yi.
Wanda ni kuma wa iyazu billahi wanda bai kai wannan daraja ba ma ba zan masa irin wannan yabo ba ko in ce kasida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fuskance ni?
Gaskiya ne.
Da haka a taƙaice dai ba ni ne na yi wannan waƙa ba.
Wannan gaskiya ne masoya annabi. Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar da ake cewa na fita na bar gidan Sharif, ina nan daram da ɗan kuma mutuka ba insha Allahu har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mu Annabi sallallahu alaihi wasallama muka gani a tare da shi, muka ji a furucinsa da ɗabi'unsa da kuma da'awarsa ta sa muka baro gidajen iyayenmu muka Zo muka nanake masa muka zauna.
Tabbas. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ba komai ba mu da shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Muna nan kwanan muka gama taron mu ma na Takuta da Ayyamin Muhammadiyya.
Ƙwarai ma kuwa.
Kowa ya je ta Ayyamin Muhammadiyya ya ganni a wajen, kowa ya fita Takuta ya ga zugata da naja da sauransu duka.
Ya gani, ƙwarai ma kuwa. Tabbas, ƙwarai kuwa, tabbas masoya annabi.
To wannan shine amsar ka.
To lallai abu na gaba ko masoya annabi, ina mamakin su irin wa'annan mutanen. Yanzu kamar yadda ka fassara mana wa'annan kalmomi da aka jingina mashi Shehu Ibrahim, wanda duk mai hankali idan ya ji su ya san cin mutunci ne kamar da kai bayani.
Na.
Amma kuma su sai ga sun sa suna murna, suna tsalle, kuma suna da san Shehu Ibrahim. Na rasa abin da ke sa suke rasa gane abin da ya kamata a jingina ma Shehu da abin da bai kamata a jingina ma Shehu.
To abu na farko dai shine akwai ƙarancin ilimi, bi ma'ana akwai jahilci a cikin sha'anin.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, akwai ƙarancin tarbiyya, akwai su'ul adab a ciki.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda yake da ilimi da tarbiyya to bai kamata ka mu bayan Allah irin wannan ba za ka yi su kuma baka san ba da ya za ka yi su ba.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Shi za ka ta kokowa cewa ku tsaya a yi bisa yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kaɗai, domin shi ne macancanci da yabo.
Shi kaɗai ya cancanta.
Shi kanshi Shehu Ibrahim ɗin za ka cewa Annabi ita ba har koma ga Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ka fuskance ni? To sannan kuma akwai kuma ƙarancin kulawa da mai da hankali shi kanshi na malamanmu da har suke jin irin wannan. Ka fuskance ni?
Ba su gyara ba, tsawatar ba.
Yawwa, ba su bibi wannan ba kuma ba su ɗauki hukunci akan wannan ba.
Gaskiya ne.
Za ka irin wannan da dama ba ma za ka ji har da wani za ka ji ana har zagin shehun ake kama son a zaga.
Eh, zahiri akwai su kasidi ga sunan kala kala, ƙwarai kuwa.
Ka fuskance? Amma za ga malamanmu da kuma wanda suke tutiyar masoya ne makusanta da ƴaƴa, ka fuskance, da muridai wanda ya kamata an san masu ɗauki hukunci a kansu.
Tabbas, ƙwarai. Na'am, ƙwarai.
To sai ake ganin ai wannan kamar wata kambamawa ce, wata soyayya ce ta daban.
Gaskiya ne. Kuma da jin tsoron masoya annabi kada wai a zarge su idan sun hana, suna zargin, suna tunanin kai kada a zarge su da ƙin Shehu Ibrahim.
To kaji, to wannan ta saka hukumar da ta gaskiya take za mu faɗa, ba kuma ma tsoron duk abin da zai je ya dawo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, sannan hasali mun tsaya ga wannan annabin sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Don haka wannan annabin ya isar mana, ko dai ka so mu dan Annabi ko ka bar mu dan Annabi.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne masoya.
Ko kuma duk wanda za mu so dai mu so shi dan Annabi. In ka ji mun ƙi to muna ƙin shi dan Annabi ne.
Mun kishi dan annabi, wannan gaskiya ne.
Yawwa, to wannan dai shine a taƙaice.
Tabbas. To alhamdulillah masoya annabi, mun gamsu da wannan jawabi da kai, kuma ƴan uwa masoya annabi muna masa albashir in Allah da kamar da bara mun gaito Ismail Jagayya, bana ma ya shigo, zai kuma ƙara shiga wasu ƙauyukun mahuta. To in Allah da next ayyamu mai zuwa insha Allah masoya annabi za a shigo in Allah da su ga zahiri, su ga kuma irin abubuwan da za a zo mana da su a cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Wannan ba laifi in Allah ya yarda.
Allah ban mu da annabi Allah gaskiya.
Kuma da zarar lokaci ya yi aka sanar da mu da wuri za mu amsa kiran ku insha Allah.
Na riƙa. To Allah ya shaida masa annabi.
Sannan ga masu bibiya ma za su yi sabbin ƙasidinmu da suka fita na kwanan nan, ai ba su kama da irin waɗancan ba.
Na riƙa. Tabbas, ƙwarai kuwa.
Tunda za ka ji irin su Madina ta uku, wanda wannan zuwan da muka yi na uku mun fidda ƙasida, birnin Madina birni ne.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai ma kuwa, tabbas.
Wa akwai irin su yardajjen Allah yana Madina, akwai irin su duk wasu sirrika Allah ya tattare su ya baka Annabi Muhammadu.
Ƙwarai ma kuwa. Eh, ƙwarai kuwa, tabbas.
Akwai irin su labbaika ji duk suna ciki. Akwai irin su ta fita da ayyamu Muhammadiyya.
Da ala yam, ƙwarai kuwa.
Wannan su ne sabbin ƙasidunmu da muka fitar wanda su ya kamata a yaɗa kuma a tura muku, ba kuma wanda mu yi ba a ce mu ne muka yi.
Ƙwarai. Gaskiya ne wannan. Allah ya ƙara gaskiya, Allah ba mu da annabi masu annabi, mun gode
Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu dacewa,
Amin sa annabi.
Allah.
Allah ya tsare mu ya tsare imanin mu, Allah ka ban mu naka saboda alhamdu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi, amin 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 masoyan annabi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadarihi wa miqdarihi al-azim.
Amin
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.